Wa barakatu. Mai girma babban sarki, ‘yan uwana, manya-manyan baƙi, ma'aikata da abokan wannan tasha mai albarka Liberty, muna farin cikin kasancewa tare da ku a wannan yini mai albarka. Barista Mai Nasara ya yi abin nasu, kasan su suka so sai su sake layi. Ya hana a bani iyaka da zan yi magana a kai. To amma zan tsintsinci maganganun da kuka yi in gina wani abu, shine Arewa na rayuwa a ƙiwalweniya. Wataƙila wani bai san ƙiwalweniya ba, sai na ce mirage da Turanci. Ina jin fassarar ƙiwalweniya da Turanci kenan, mirage. Akwai wani abu da zaka hanga, galibi ya fi kasancewa a lokacin bazara, a guri wanda yake sahara ce ko kuma babu bishiyoyi da yawa, sai ka hangi ga ruwa nan kwance a gabanka, sai ka zo sai ka samar da ba komai a wajen. Allah ya yi misali da shi a cikin Suratun Nuri. Now, abin da ya sa na ce Arewa na rayuwa a cikin mirage, wato a cikin ƙiwalweniya, shine mun yadda hadda marasa wayan cikinmu, hadda marasa hankalinmu, yaranmu da manyanmu, maza da mata, masu tunani da marasa tunani, mun yadda cewa matsalolinmu ba su taɓa fitowa sarari mun gane su ba kamar wannan lokacin. To amma saboda muna rayuwa a cikin ƙiwalweniya, sai muna tsammanin har yanzu mafitarmu tana nan ne a wa'annan waɗanda suka jefa mu a cikin matsalolin. Muna tunanin cewa mafitar Arewa tana nan ne a hannun 'yan siyasa. Idan muka ɗauko kowane irin ɗan Arewa, in dai ɗan Arewa ne, muka ajiye shi akan kujerar shugabanci, to shikenan mun samu magani. Wanda kuma ina so in gaya muku 'yan uwa, matsalolinmu sun wuce maganar shugabanci kawai. Shugabancin yana da kyau, mu samu shugaba wanda zai wakilce mu. In na ce mu, ba ina nufin wanda zai yi magana da yarenmu ba kawai don yana magana da Hausa, ko kuma wanda aka haife shi a ɓangarenmu kawai don an haife shi a Arewa, ko kuma don yana zuwa wurin ibadanmu kawai don shi musulmi ne yana zuwa masallaci. Wanda ya san kuma ya damu da matsalolin Arewa, shi muke nema. Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ya zama dole in dinga magana akan siyasa, saboda rayuwa ce siyasa. Amma ka dawo, meye matsalar Arewa ko matsalar Najeriya ta farko? Matsalar mu ta farko ita ce rashin sanin ciwon kai. Mafi yawan 'yan Najeriya matasa ne. Mafi yawan 'yan Najeriya su wane ne? Ka duba wajen nan, ka nemi wanda ya girme ni a shekaru, guda nawa ne? Kagan akwai ma kaɗan ne. Kai jiya wace jam'iyya ce ma ta yi convention ko? Ba su ne suka yi convention jiya ne suka taru a wajen. Matasa ne. Now, idan matasan Najeriya ko matasan Arewa suka fara sanin ciwon kansu, sanin ciwon kan nan yana da alama. Alama ta farko ita ce a miƙa wa matashi kuɗi Ya ce na menene? To talaka ya san ciwon kanshi. Fararen kuɗi ba baƙaƙe ba, irin waɗannan dubu-dubu ɗin miƙaƙƙu minted, a miƙo ma bandil ɗaya ba naira 100,000 ba kenan. Kana matashi, a yi rashin sa'a ma a ranan baka karya ba, a miƙo maka ka ce na menene tuku, saboda kai ba kayan sayarwa ba ne. Ya za a sayi gobanka da na 'ya'yanka da na jikokinka da kuɗin da ba su taka kara sun karya ba? Kawai a ba kawai naira 100,000 ko 50 ko 20 ko 10 ko 30, shi kenan ka zo kai ta ihu, ai ta kiɗa, kana rawa, kana sai mugu. Bayan muguntarsa ta riga ta halaka rayuwarka. A yau maganan nan da ake yi, 'ya'yanmu suna zaune a gida babu university, a lokacin da su 'ya'yansu suna ina? Suna waje suna karatu. Su ne suke so su saye ku, su ba ku 'yan kuɗin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Sannan kuma wai ka je kana dangwala musu, kana kira a dangwala musu, kana kare su. Rayuwa a mirage kenan. Akwai wata kalmar da ta yi kama da mirage, ita ce mirror. Ita kuma shi kuma mirror shi yana nuna maka haƙiƙa. Je ka kalli mudubi, ka kalli fuskarka da kyau, za ka ga fuskarka yanda take. Don haka na yadda da maganar cewa idan za mu yi zaɓe mu nemo lafiyayye, ba kawai wanda yake matashi ba, lafiyayye. A duba tarihin rashin lafiyarsa. Lokacin da Banu Isra'ila suka shiga bala'i a hannun Amalika, sun zo sun samu annabinsu, sun ce ka roƙa mana Allah ya tayar mana da shugaba wanda zai jagorance mu, mu ƙwaci 'yancinmu. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓa musu Ɗaluta, sai suka ce wannan kuma waye? Me aka yi aka yi Ɗaluta? Bayi da kuɗi, ba ɗan kowa ba ne, ɗan talaka ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa annabin ya gaya musu, inna Allah astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Waɗannan su ne ƙa'idar shugabanci na farko, fundamentals ne. Na farko tukun ya zama yana da ilimi, ya san ƙasar kuma ya san duniyar da yake ciki. Amma idan kuka je kuka ɗauko wanda dementia ta fara kama shi, akwai wani ciwo da ake kiran shi haka ko? Ciwon me? Mantuwa. Ya fara manta ma a yau yaushe ne. Ku zaɓi shugaba ku kawo shi, ku ce wai ai yana da gaskiya, amma idan ya shigo ya ce yau za mu je juma'a kuwa ce a ranka a yau Lahadi ne. To saboda Allah wannan zai iya magance muku matsalolinku? Shi yasa kaga ana ta badan-badama a ƙasar. Da aka yi danko tsakani da Allah fa, ka je ka duba list ɗin waɗanda suka fito tukun, za ga ƙiri-ƙiri har da suka za a cikin cin danko. Sai dai sunan shi ne ba zan gaya ma ba ko sunansu. So da ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ƙa'idar ita ce na farko tukun wanda ya san ma matsalolinku. Ƙasan nan yanzu komai kusan ya tsaya, ba tsaro tukun farko, ba tsaro, ba wutar lantarki, ba ayyukan yi, babu kiwon lafiya, babu ilimi, babu abin da yake bayyana akwai shi, babu musu, babu jayayya a kai sai corruption. Shi kaɗai ne yake bayyana a ƙasar nan ana yin sa ƙarara.
Admission ana sayarwa na makaranta, ofa ta aikin yi ana sayarwa. Ya za ka sayarwa da ɗan ƙasa damar ya je ya shiga ɗan sanda kuma ka yi tsammanin cewa zai yi tsaro? Ya za a yi a ce 'yan ƙasa suna wahala wajen samun shiga aikin gwamnati, suna saya da kuɗinsu, kuma ka yi tsammanin za su je su yi aiki ma gwamnatin? Kuma a lokacin da idan mutum ya shiga ya saya ne kuma ya shigo aikin, na sama da shi mai bashi umarni sai ga duk umarnin da zai bayar to wani abu ne da zai karkata dukiyar al'umma zuwa ga wannan na sama da shi. To ya za ka ce masa kar ya cin hanci da rashawa? ‘Yan uwa, mu mun ci lokacinmu. Alhamdulillahi, na ba wa 60 baya. Kuma a tsarin hadisi sittuna au saba'una ne. So da haka kaga na ci lokacina. Ku nan da kuke sauraro na, kuke kallo na, gobanku da ta 'ya'yanku da ta jibinku ita ake wargazawa a ƙasar nan. Ruwanku kuma an ce wasu sun yi fushi sun daina karɓan katin rijista zaɓe, wani ma ya yagana shi. Wannan batan basira ne. Idan an ce ana yin demokradiyya amma ba a yin ta daidai, to waye zai gyara? Na farko sai kun daina zuwa wannan taron yuyuyu ɗin dan an ba ku kuɗi. Yana da kyau ku je wajen siyasa, amma ku je don ra'ayi. Yana da kyau ka je ka yi zaɓe, amma ka zaɓi wanda kake ganin zai iya kawo sauyi a ƙasar nan. Na farko ya kamata ma mu gane cewa yana daga cikin rayuwa a cikin mirage, a cikin ƙiwalweniya, wai ku ce wai kuna neman wani mutum mai gaskiya ya zo ya hau kujerar shugabancin Najeriya ya tabbatar da gaskiya a daina satan kuɗin gwamnati. Wannan mafarki ne. Gaskiyar magana ita ce ana son wanda zai iya farko tukun, wanda zai iya tabbatar da cewa duk wanda ya karya dokar Najeriya an hukunta shi, kowane ne. Ba kawai wanda ya kwashi kuɗi ba, doka ai ɗiban kuɗin ƙasar laifi ne saboda ya saba wa dokar ƙasa ko? To sauran karya dokoki fa, sai an samu wanda zai dawo da system ya zama yana aiki, tsari ya zama yana aiki. Ƙasashen duniya abin da yasa kaga suna ci gaba, tsari ne ake bin sa, tsari ne wanda ba wanda ya isa ya tankwara shi. Mu kuma yanzu muna da 'yan siyasa ne waɗanda su ne tsarin. Duk wanda ya ci zaɓe yanzu da shi da matar shi da 'ya'yan shi da abokanan shi su ne gwamnati. Abin da suke so shine doka. To ina ƙasa za ta zauna lafiya? Sai lokacin da ya zamana cewa system ɗin, tsarin, bayan da za a aikatan kwarashi. Ai an taɓa, ai America ta nuna mana haka lokacin da aka samu wanda ya iya hatsabibanci ya hau kan kujerar. Donald Trump ya hau kan kujerar kuma ya iya hatsabibanci iri-iri. Amma hatsabibancinsa ya iya karya tsarin America? America ta fi ƙarfinsa. Yanzu muna da mutane ne 'yan ƙalilan da suka fi ƙarfin ƙasar. Ba wanda ya isa ya hukunta su, ba wanda ya isa ya ce musu dan me. Shi yasa wani lokaci in na yi wa'azi na fito sai a zo ana tambaya na, malamai ba a kama ka bance, wa na zaga, kayan wa na ci? Cewa na yi a tsara Najeriya ta zama daidai. Kuma wani abu da muke yi wanda ake cutanmu da shi shine sai a gaya mana cewa ga wani abu shine matsalarmu. An ɗauko ƙabilanci an ce shine matsalarmu, an ce kudu ce matsalarmu, inyamurai ne matsalarmu, yarabawa ne matsalarmu. In muka yadda suka hau mulki mun gama kenan. Wannan kuma ƙarya ce, ba ita ce matsalarmu ba. Ba fa ina ce maka wai Ga wanda za ka zaɓa ba. Ina gaya maka cewa ba wannan ba ce matsalarmu. Matsalarmu ita ce mu 'yan arewa, mu ne matsalar kanmu. Idan muka gyaru, Najeriya ta gyaru. In ɗan arewa ya gyaru, aka ce 'yan arewa ko kuma musulmai muka gyaru, to wallahi ƙasar nan ta gyaru. In ka dawo kana maganar arewa kawai, to sai mu kira ka mu tambaye ka, a wane babi kake magana, a musulunci ko wajen musulunci? In ka ce a musulunci kake, sai mu ce to ai manzon Allah ya ce man da'a ilal asabiyyati falaysa minna, wanda ya kira zuwa ga kabilanci baya tare da mu. Kuma in ka zo kana maganar arewan kuma a yau, sai ka samu cewa yanzu idan aka kira ka aka ce to shata mana ina ne arewar, za ka sa Benue a ciki ko babu? Muna zaune lafiya da su? Za ka sa Taraba a ciki ko babu? Muna zaune lafiya da su ko ba ma zaune lafiya? Plateau fa ba ta ciki? Muna da matsala ko ba mu da matsala? Me yasa ba za mu magance wayannan matsalolin in ma maganar arewa za mu yi mu zauna da su lafiya ba? In kuma ka ce maganar musulunci kake yi, sai mu tambaye ka, shin a ɓangaren kudanci, ɓangaren Yarabawa, akwai musulmai ko babu? Ban ji ba. To yaya, muna zaune da su lafiya? To me ne maganar mu? Waye matsalar mu kenan? Sannan idan ka dawo cikin mu ka ce a ware ma iya konot ɗin ta zama ita ce arewa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kano, Jigawa, Kaduna, Niger. In ka ɗebi waɗannan kuma, to ina ne ba zaman lafiya yanzu a Najeriya in ba wannan yankin ba? Kaga ashe mu ne matsalar kanmu. Sannan su wane ne suke kashe mutane a wannan yankin? 'Yan yankin ne. Sannan su waye suke ba su makaman a ɓoye? To me matsalar ka ne ɗan arewa? Matsalar ka ɗan arewa shine kai ne matsalar kanka. Maganin yana nan magabatanmu. In baka da malamai da yawa da za su karantar da kai, je kama ka tara mawaƙanku, za ka ji sun gaya maka. Ku tashi ku farka, ɗiyan arewa, ku san bacci aikin kawai ne. Yau su waye a kwance suna so su ci a banza? Ai matsalan mu kenan. Mu tashi mu yi sana'a. Yau duk sana'o'in nan, idan ka zo ka cikin arewan, ka je cikin birnin Kano, ka ce a ware 'yan kasuwa waɗanda suke juya haƙiƙanin kuɗi a cikin birnin Kano, wallahi la'azim sai ka samu mafi ƙaranci kashi 10 cikin 100 'yan ƙabilar Ibo ne. Haka ne ko ba haka ba? To idan ka je Onitsha, yaya abin yake? Na? Ba komai, zero muke a wajen. A ni ba gaya min aka yi ba. Ni na zauna a Anacha, na yi tafsirin azumi a 1995 a ƙofar gidan sarkin Hausawa da kuma a abin nan kasuwar Head Bridge, wanda yanzu babu kasuwar gaba ɗaya, an tada ita. Now idan ya zama cewa za su zo gidanku su yi kasuwanci yanda suke so, saboda suna da zuciya, ko kuna so ko ba kwa so, za ku ba su hayan shago su yi kasuwanci. Ku kuma ba ku da zuciyar da za ku je wurinsu ku yi aikin arziki. To yanzu wane ne matsalar ku? Haka mu ne matsalar kanmu. Kafin zaɓe mu daina rayuwa a cikin mirage, mu dawo mu articulating, mu jera menene matsalolinmu, meye bukatunmu, kuma waye zai iya ba mu bukatun namu. Ya za mu zo kawai mu ana maganan zaɓe, za a ɗauki dukiyar ƙasa, tsaron ƙasa, lafiyar ƙasa, jin daɗin ƙasa, walwalan ƙasa, komai ilimi, komai na ƙasa za a sa a ƙarƙashin mutum ɗaya, wai kawai mu kalle shi mu ce la garinmu ɗaya. Wani irin garinmu ɗaya?
Wani irin garinmu ɗaya? Ai maganar ita ce, idan aka sa wannan a wajenka, meye ka san mu? Ha? Meye ka san mu? Bari muku takaitaccen misali. Ya ce wani ya taso yana neman ta daga waje, sai ɗan gidansu, ɗan dangi, ya ce yana so. Amma shi wannan ɗan dangin bai da sana'a da zai ciyar da ita, shi ma baya iya ciyar da kanshi, bai da cikakkiyar lafiya, ba zai iya nema wa ma kanshi magani ba. Yanzu sai ku taru ku ce wannan ɗan dangi ne, ya kamata a bashi? Domin idan kuka bashi, kashe ta za ku yi. Amma idan kuka ba wa na nesan can, tun da zai iya, yana da mutunci, yana da sana'a, kuma yana son ta, zai iya kulawa da ita, to shikenan. To haka tsarin mulki yake, yan uwa. Muna son kanmu, amma fa ba zai yiwu mu kashe kawunanmu gaba ɗaya, mu kashe duk 'yan arewa saboda ɗan arewa ɗaya ya je ya zauna akan kujerar jin daɗi, shi ya rayu, mu mu mutu. Ba za mu yi wannan ba. Duk wanda ya zo ya ce mana yana so mu bi shi ya kai mu wajen mai mulki, mu zaɓe shi don shi ɗan arewa ne, to sai ya fito ya gaya mana wace yarjejeniya ce tsakaninku. Gaya mana yarjejeniyar da kuka yi. Karfa ka ce mana ya ce in ya ci zai baka motoci, zai baka daman ka kawo minista ko kaza. A'a, maganar ita ce, wane madafin ikon bayan shugaban ƙasa, wane madafan iko ne za su zo su amfane mu? Wannan mulkin, abin da ya sa ya kasa amfanan 'yan arewa, saboda wasu suna da hikima, sun yi wuf, sun ce eh, mu ma za a yi, za a kafa gwamnatin da mu, amma ga bukatunmu. Kuma bukatun nasu ake biya musu. Mu kuma muna nan muna kumfan baki, muna cewa me yasa ake biya musu bukatunsu? To me yasa mu ba mu ba da namu bukatun ba? A ƙarshe, ga wani abu guda ɗaya wanda nake so 'yan arewa su sani. Wallahi azim, duk yarjejeniyar da za ku yi akan mulki, idan ba ku yi yarjejeniya da wanda zai zo akan ya kawar da almajiranci a ƙasar nan ba, to ba ku mana komai ba. Duk matsalolinmu manya-manyan tushensu, in ka duba, za ga suna da alaƙa da almajiranci. Yaro zai tashi yana yawo da bara da kwano, yana titi yana bara, ya girma ya balaga. Yanzu kaga ka samar da wani irin mutum wanda ya ishu bainal ahya'i wa laysa minhum. Za ga yana rayuwa cikin rayayyun mutane amma baya tare da su. Saboda haka muna buƙatar shugaban da zai yi ƙoƙari ya kawar mana ko ya rage mana kaifin bara, musamman ta yara ƙanana, don shine musibarmu. Yau kuma musibar a wannan lokacin ta ƙaru har ta zama mata ma sun shiga ciki. Ka ga mace wacce bata wuce aure ba tana yawo tana bara. Wannan al'umma, 'yan uwa, tana buƙatar reform, tana buƙatar gyara. Kuma duk mutumin da ya karye, ka ɗauko mai ɗori ya ce shi yanzu zai tausaya masa ne, to ka san ba zai iya gyara shi ba. Ana kuka ake gyaran targaɗe. Mai targaɗen yana ana gyara masa, yana kuka, yana zagi, in yaro ne ma har da duka, har da cizo, amma sai an gyara masa, shine samun lafiyar shi. Arewa yanzu abin da take buƙata kenan, a samu wanda zai gyara mana ita, mu dawo mu iya competing da 'yan uwanmu. Ba maganan araba Najeriya ba ce, babu ita. Mu ba ma goyon bayan araba in ma da gaske suke yi. Mun fi so a zauna mu gwada mu gani. Idan ana ka tambayi mata, in ana kishi, wacce ta fita ta bar gidan, ita aka ci nasara a kanta, ko ba haka ba ne? Ita aka kora. Saboda haka yanzu za a kore mu ne a Najeriya? Ai bai kamata mu bari a kore mu ba, kamata yayi mu haɗu mu zauna sai an gyara Najeriya. Allah ka gyara mana Najeriya. Kuma muna godiya ga gidan rediyo da talabijin na Liberty da suka ba mu wannan dama.
Muna kuma ba da uzuri ga waɗanda aka gayyace su ba su samu zuwa ba. Mun san ayyukan gabansu yana da yawa, ko kuma da kuka zo muna abin nan. Ina roƙon Allah ya kai haske inda Wada Nas yake, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkace ka, ka zama ka ƙara a kan shi. Mai martaba, ina godiya, ina fatan Allah ya ƙara lafiya, Allah kuma ya ƙara zaman lafiya a masarautarka. Shi barista mutumina ne, amma kuma ni ba lanad ba ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.